To mu bar da wannan, za a je yaki, an fita Madina, ana tafiya akan tudu, tafiyar kasa, saboda mutane shida akan rakumi ɗaya, ko ba su iya hawa su duka akan rakumi, ko mutane shida jaki ɗaya, ba su iya su shidan gaba ɗaya su hau kan jakin, sai su dinga bayayya. Haka manzon Allah ya saranta musu. Manzon Allah komanda ne na yaki, kuma limami ne, jagora ne, uba ne, miji ne, likita ne, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya shirya musu. To sai aka dinga tsawon tafiya, sai kafafun gaba ɗaya ringa kumbura yana fashewa. Sannan suka dinga ɗaukan ragga suna ɗaɗɗaure kafafunsu. Shi aka kira wannan yaƙin nan gazwatu zatar riqa. Shine arraqa, shine wannan yaggon da suke ɗaɗɗaure kafafunsu. Kamar misali mu ce mutum ya sa bandeji, bandage kenan ko? Eh, Bahaushe sai ya hausantar da shi ce bandeji. Sai ka ɗaure kafafunka da shi don ka dinga tafiya kar me, kar zafin ranar ya cutar da kai, ko kuma kar kai tuntuɓe. To wannan shine abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ga lokacin sallah ko ta yi. Kamin da mu karanta wa'annan hadisin dole mu doko kissan, ya taimaka mana wurin fahimta. Ga lokacin sallah ko ta yi, za a yi sallah. Sai waɗanda bayar Allah suka ce, ku ɗan bar mu da musu sokaci, sun yi sallan farko, akwai wata sallah daban da za su yi, wannan sallan nan sun fi kaunan wannan sallah sama da ɗiyan da suka haifa. Yana nufin sallar la'asar. Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kaware ke faɗan wannan, sai Allah ce Jibril, yi sauri marmaza je ka faɗa wa manzon Allah ga yanayin sallar da za su yi, saboda ga shawarar da kaware suka yi. Wannan yaki ne Jibril da kanshi ya sauko. Yakin da Allah ya aiko Jibrilu da karan kansa ya sauko a wannan yaki shine gazwatu zatar riqa. Je ka faɗa musu ga wainan da ake toya musu, ga shawarar da kahurai suka yi, suna ɗakunsu. Idan suka fara sallar la'asar sai mai fayamiluna alaihim mailatan wahida, sai su karkato a kansu, wato bai ɗaya, su kawo musu hari kai saye, su kashe wanda za su kashe. Sai manzo Allah ce to ga ainihin sari ta zo na sallah a wurin Allah Rabbul Izza. Allah ya ce ga yanda za mu yi sallah. Yau sallan ta sha bamban da yanda muke yin ta a ƙwaryan Madina. Yanzu ga yanda za mu yi sallah, yanayin sallah. To ita ce ruwayoyin da aka samu da dama dangane da ainihin wato salatul khawfi. Amma mafi ingancin ruwaya suka zabi ainihin ruwayan nan na abi ainihin Hathma, wanda ke ruwayan nan na Salih ibn Khawwat. Suka ce wannan ruwayan ya ɗara sauran ruwayoyi na Ibn Umar da su Jabir da sauransu. To shine ruwaya mahfuza, wanda yake ruwaya da aka fi ainihin tacewa cikin ruwayoyin gaba ɗaya, saboda sun zo da yanayi daban-daban. To ga na ainihin Abdullahi da Umar. To yanzu gashi nan za a yi sallah. Sai ce anna Rasulullahi.